Mutane gaskiya. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya saki ta. Buhari ya damar damar da ƙasar nan. Su fito su faɗa, ba wani abu ba ne. Lokacin da muka karɓi mulki hannun PDP, mun fito duk an faɗa, an ce ƙasar nan yanzu aka kashe take.
To fa, a karon farko Dauda Kahutu Rarara ya juyawa Janar Muhammadu Buhari baya, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka ya bayyana cewa sai da ya ragargaje ƙasar nan ya lalata ta kafin ya sauka daga Najeriya, inda a yanzu haka ya koma goyon bayan Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka mutane da yawa suna zagin Dauda Kahutu Rarara a kan furucin da ya yi, domin a yanzu haka za mu saka muku cikakkiyar hirar da aka yi da shi ku kalla, ku ji dukkan abin da ya bayyana a kan Buharin. Domin a yanzu haka ya yi kace-kace da Buhari, ya tona mai asiri akan irin lalata ƙasar Najeriya da ya yi. Sai dai kuma wasu da yawa suna zagin Bola Ahmed Tinubu akan cewa shi ne ya lalata ƙasar Najeriya ɗin, domin daga hawansa ya cire subsidy. A yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, a karon farko mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya soki tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, inda ya bayyana cewa kafin ya sauka daga kan mulkin Najeriya sai da ya ragargaza ƙasar Najeriya ɗin, ya ci mutuncinta, tukunna ya sauka ya ba Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka ga cikakkiyar hirar da aka yi da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin, ka saurara ka ji dukkan asirin da ya tona game da Muhammadu Buhari.
Kowa yake. 'Yan Najeriya sun fito yanzu, me aka ce, kwanan arewa aka fito ana cewa, me aka ce, Rara ya fito ɗau kwali. Rara ya fito ɗau kwali, an ɗauki mutane a arewa, an yi kaza, ne shiru, ne tsit. Kun san me yasa ne shiru? Saboda ni ina da shawara. Shawara da nake ta kuwa, wannan shawara ce ina so in je in kai ma shugaban ƙasa. Ya fito ya gaya ma shi, duk wanda zaka jagoranta, ka gaya mai gaskiya ya fi komai sauƙi. Ko da daɗi ko ba daɗi zai iya zama. To da na samu sa'a.
Me hikimar ka faɗa a yanzu misali, a daidai lokacin da ake ganin abin da ake buƙata gwamnati ta kawo wa al'umma ɗauki?
To ai yanzu wannan magana taka ta yi min daidai da abin da nake nema. Ba wani abin da wanda ya kamata gwamnati ta yi wanda za ta taimaki al'umma kuma ta taimaki kanta illa ta gaya musu gaskiya. Yanzu da na ce a fito a faɗi gaskiya, ni ban kyauta ba? A fito kawai a faɗa, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Abin da mutane suke tsammani yanzu ba zai yiwu ba. Duk wata parastatal Buhari ya kashe ta, ko kuma gwamnatin Buhari ta kashe ta, sai an motsa take motsi. Saboda haka dan ma Allah ya taimake mu, shi da ya zo a shirye yake. Shi shugaban ƙasar Bola Tinubu.
Wani irin shiri? An janye tallafin man fetur, dala ta da shi 1,100.
Alhamdulillah.
Amma masa ita a naira 700. Kamar kuma kamar katanta. Dan juma ne dan jumai Buhari da shi. Kuma kana maganar wata 3 sa tafi shekara 8.
Kuma dala an biyo ka da ka ce kamar janye subsidy ne.
Wannan tsarin me aka ce, wannan tsarin da kai me aka ce, Buharin kama kama dai. Maganar subsidy ya fi kowa ta da muta, me aka ce, talaka hankali yanzu. Ya fi kowa motsi. Subsidy tun kan shugaban ƙasa Buhari ya tafi cire shi. Da Tinubu ya zo.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa su ma suna bayyana ra'ayinsu a kan lamarin. Wasu da yawa suna zagin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a kan cewa ya kasance butulu, domin kuwa ya fito ya juyawa tsohon shugaban ƙasar Najeriya baya watakon Muhammadu Buhari, domin kuwa ya fito ya tona mai asiri kuma ya bayyana abin da bai dace ba a game da shi ɗin, domin kuwa wasu da yawa suna zagin Rarara akan cewa ya kasance butulu a yanzu haka. A A yanzu haka mai sauraro, kowa da yawa yana tofa albarkacin bakinsa a kan lamarin. Wasu da yawa suna goyon bayan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a kan maganar da ya na cewa Buhari ya gama kashe ƙasar nan kafin ya sauka. To mai sauraro, a yanzu haka kaiwa kake goyon baya a kan maganar da Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayyana? Kai ma kana ganin cewa gaskiya ya faɗa, Buhari ya gama kashe ƙasar nan kafin ya sauka, ko kuma ƙazafi ya mai? Muna jiran ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, domin kowa akwai irin maganganun da yake tofawa a kan lamarin. Mu dai mai sauraro, a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan abin da yake faruwa, domin mutane da yawa su ma suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. To mai sauraro, mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.